Sunana Abubakar Muhammad Jibril. An haife ni a Accra, ƙasar Ghana, 10 ko 8 ga watan Oktoba 1938. To, a nan na rayu, nan na tasa, nan na yi karatu, amma karatun da na yi mafi yawanci karatu ne na ahali, ba karatu na tsari na gwamnati ba. Na fara karatu a makarantar wani malami ana ce da shi Malam Sharubutu. Da nan na yi karatu na ɗauki shekaru da dama. Bayan wannan kuma na koma makarantar Malam Ahmadu Basha, wanda nan ana yin karatu Arabic and English. To nan ne na yi karatu na dukka karatun da na yi, ban yi karatu na tsari na gwamnati ba. Sai zamanin Kwame Nkrumah aka zo aka buɗe United Arab Republic Cultural Center, wanda ana karatu a wurin kuma suna da library. Daga nan ne suka zo suka nemi wani ma'aikaci wanda zai taimaka musu wurin aikin library, saboda wanda zai iya yin Hausa da Larabci. Daga nan malami na ya nemi ni in tafi in zauna tare da su, in yi aiki tare da su. To haka kuma ya kasance. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai Saudiya kuma ta zo ta buɗe embassy. To sai na fi kwaɗayin in aiki da gwamnatin Saudiya da in aiki da aikin, ya sunan shi, waɗannan Masar, Egypt. To daga nan ne na koma na tafi can wurinsu na nemi aiki. To Larabci da suka ji ina yi, sai suka ce da ni, ai da in yi aiki in gurgunta Larabci na, sun fi ganin da su bani scholarship in je in yi karatu. To wannan lokaci ina maka maganan 1965. A nan ne aka ba mu scholarship farkon January, 1st January 1965, muka bar ƙasar Ghana, Accra, muka tafi Saudiya a karatu. Mun tafi Madina lokacin ana hutu ba kowa, alhamdulillah, cikin wani watan azumi. To haka muka zauna har aka dawo makaranta, aka zo aka yi mana jarabawa. Da aka mana jarabawa, alhamdulillah rabbil alamina, sai su suka nemi mu mu ayyana musu inda muke so mu yi karatu. Sakandare muke so, kuma na so mu shiga university baki ɗaya. To ni gaskiya fi sabilillahi sai na so in fara daga ƙasa. Na fara daga ƙasa, da haka nan ne muka yi idadi, muka yi sakandare, na yi kuma ya sunan shi university shekara 4. Da haka ne na zauna Madina karatu shekara 10. Yadda zama ya kasance a Madina, zama ne mai daɗi ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Don duk abubuwan da Madina wannan lokaci, Saudiyan ma baki ɗaya ba Madina kuma kawai ba, komai suna tafiya a ɗabi'ance, babu wahala. Malamai suna son mu, mutanen ƙasa suna son mu, duk inda suka gan mu suna maraba da mu. Alhamdulillahi, wannan lokaci sai ya zama na Larabawa mafi yawancin mazauna ba su da ilimi, abin na da ban tausayi ƙwarai da gaske. Shi yasa ko tafiya muka yi, muka zo muka yada zango wurin cin abinci ko wani abu lokaci yayi na sallah, sai su ce takaddam, sai su ce kai da suka san kana karatu Jami'atul Islamiyya, sai su ce kai ne za ka yi musu limanci. Akwai mun samu karɓuwa ƙwarai da gaske, mun ji daɗin rayuwa da su cikin komai da komai. Ba mu samu matsala ba ko kaɗan. A da yawa malamai da suka karantar da mu suna da yawa ƙwarai da gaske. Kaga a cikinsu akwai Sheikh Abdulaziz Ibn Baz, akwai Muhammad Al-Amin Ashingiti, mai littafin da ake kira shi Adwa'ul Bayan. Akwai malami da ake kira shi Muhammad Al-Mukhtar, shi ma mutumin Mauritania ne. Akwai Muhammad Al-Majzub, mutumin Suriya ne. Akwai Atiyya Salim, mutumin Masar ne. Akwai wannan Sheikh Abubakar Jabir Jazairi, shi kuma mutumin Algeria ne. Akwai Hamad Al-Ansari, mutumin Mali ne. Suna nan da yawa. Akwai Abdul Muhsin Al-Abbad, shi kuma mutumin Saudiya ne. Wato akwai wani abu da ya faru da aka so a ɗan matsanta mana haka kaɗan. Idan summer holidays ya zo, lokacin hutu, Lokacin hutu ya zo, to wanda ke son ya yi tafiya za a ba shi tikiti ya tafi gida. Wanda kuma ba zai tafiya ba yana nan makaranta har shekara, har a dawo makaranta. To wata shekaran sai suka ce scholarship da za su ke ba mu, tun da yake hutu za a ba za su ba mu scholarship ɗin ba. To abin sha'awa, mu African student shi muka haɗa kanmu wuri ɗaya, muka so mu yi bori. To ni ne suka ba shugabancin wannan al'amari. Alhamdulillah rabbil alamina, da yake shi shugaban makarantar Sheikh Abdulaziz bin Baz wani mutum ne wanda ke sauraren almajirai ƙwarai da gaske, wanda ma in mutum ya yi laifi yana ƙoƙarin ko da shi ya yafe mai, baya son dami almajiri. To shi ne muka je muka gani bayan mun haɗa kanmu mu African Student Union aka sa ni gaba. To ni ne na je na yi magana da Sheikh bin Baz, alhamdulillahi aka dawo mana da scholarship ɗinmu. Abin da ya kayatar da ni ai baki ɗaya, in dai za ka danganta abin da ke kayatar da mutum zuwa ilimi, babu wani abu mai kama da ilimi, babu shi, babu. In ba da ilimi ba mutane cikin duhu suke. Ilimi cikin duk cikin abin da zai shiga yana ƙawata abin ne, ba zai zama zai munanta abin ba. In dai ilimi ne na gaske ba zai munanta abin ba, ƙawata shi zai yi. Yasa ilimi na ƙawata ni cikin komai da komai. Eh. Yanda aka tsinci kai a Najeriya, ina jin da farko na yi maka magana bisa kan cewa an haife ni a Accra a ƙasar Ghana. Amma asalin kakanninmu, kakana mutumin Kano ne, mutumin Kura. Kura wata anguwa da ake ce da ita Alkalawa. Can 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 da jimawa, fiye da shekara 100, ka san iyayenmu da yawa an ƙaura an tafi can ƙasar Ghana. Wannan lokaci ana ce da Ghana Gold Coast. Mafi yawancin iyayenmu daga nan can suka tafi. Da na gama karatu, lokacin da na gama karatu, ikon Allah, a can ƙasan Ghana dai har yanzu, ya sunan shi inda ake ce ma Kumasi, kana jin Kumasi ko? Inda ake ce ma Kumasi, shi aka samu wani bawan Allah yana da makaranta, ana ce ma makarantar Nuriya, madrasar Nuriya. To shi wannan bawan Allah shi ya aika wa Sarki Faisal, wannan lokaci Faisal shine sarkin Saudiya, ya aika mai bisa kan cewa yana neman malami wanda zai karantar a makarantansa. Ikon Allah, wannan lokacin na gama karatu. Sai Sheikh bin Baz da aka aiko wa takardan sai ya zaɓe ni, ni in zama ni ne wanda zai tafi ƙasar Ghana can Kumasi in je in karantar. Yanda aka yi kenan. Sai na tafi Kumasi 1975. Kumasi na tafi ina karantarwa madrasar Nuriya. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Religious attaché to the embassy na Saudiya sai ya kawo ziyara. Da ya zo ya ga makarantar da nake karantarwa bai mishi ba, sai ce a'a. To shine ya ɗauke ni. To ya ɗauke ni ya dawo da ni nan Lagos. Wannan lokaci ofishin su na Lagos nan Surulere. Da muka zo sai ya ce da ni daga can an aiko mishi bisa kan cewa ya aika da ni Los Angeles, America. Sai na ce da shi bana zuwa, bana yi. Yayye da ni, na ce a'a. Na ce me yasa? Sai na ce ai Allah ma shi Alkur'ani ya ce ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Duk wani annabin da za a aika ana aika ne zuwa mutanensa wanda ke da harshen su. To ƙarshe dai ya yadda bisa kan cewa zai turo ni nan Kano. Kano kuma sai ce da ni ina nake so in tafi. Ina so in je wurin Hassan Gwarzo ko ina so in je wurin Sani Zaharaddin. Ni ban san su ba waɗannan mutane. Amma zaɓin Allah, sai Allah ya sa na ce da shi ni na fi son Sani Zaharaddin. Haka kawai don sunan. Na ce Sani Zaharaddin nake so. Sai ce to shikenan, university kenan za ka. To daga nan ne ya bani takarda na kama Sani Zaharaddin. Wannan lokaci yana head of department na Islamic Studies. To shikenan 1977 na shigo nan. Kaga burin mahaifina ya cika. Babban abin da nake jin daɗi, wanda daɗin ya so ya yanke amma kuma bai yanke ba, tunda na mallaki daɗin, na mallaki abin da zan mallaka da ya sa na ke jin daɗi. Rayuwata a Madina kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 10.
Ina jin wannan daɗi ƙwarai da gaske. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bisa kan cewa duk wanda zai yi sallah Makka yana da daraja 100,000. Ko? Wanda zai sallah Madina yana daraja 1000. To ko da yaushe na tuna bisa kan cewa na zauna shekara 10 na yi salloli a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan salloli duka yana faranta min rai ƙwarai ƙwarai da gaske. Na uku, ina tunanin wato jin daɗi ko da yaushe bisa kan cewa waɗannan manyan malamai wannan lokaci a duniya babu kamansu. Ina jin daɗin kasancewan su ne malaman da suka karantar da ni. Ai wannan tambaya da kame wannan abu ne wanda yake abin da ke susa mini rai yana da yawa ƙwarai da gaske. Yana da yawa ƙwarai da gaske. Yana da yawa. Mun tashi mun ga iyayenmu irin rayuwar da suka yi, wanda ake ganin cewa kansu bai waye ba. Rayuwar da suka yi, wannan rayuwa ita ce akwai daɗin kai a ciki, akwai sa'ada, akwai kwanciyar hankali. Kaga akwai zumunci. Ko? Akwai zumunci. Yaro na girmama babba, babba na tausayin yaro. Lokaci da an za mu yi magana mu shi ana ganin ku malamai, to kuma mutane ke suna ganin inda duniya ta sawa gaba yanzu ba magana ce na malamai ba. Al'amarin kuma ba haka yake ba. Allah cikin Alkur'ani ya ce ma farratna fil kitab min shay. Babu abin da Allah ya bari a cikin Alkur'ani. To ashe da an bi tarbiya ilahiyya, da ba al'amari bai zama haka ba.